To kaji dai tambaya ta farko a kabari: man rabbuka, ma dinuka. Sannan sai a ce wa ma za ta kulu fi hadha ar-rajul alladhi bu'itha fikum? Mutumin nan da aka aiko muku, me zaka ce game da shi? Manzo Allah ya ce mumini sai ya ce Muhammad. Sai su ce na'am, me zaka ce game da Muhammad? Sai ce huwa rasulullah, manzon Allah ne shi. Ja'ana bil bayyinat, ya zo mana da bayanai. Fa'amanna, mun yi imani. Wa saddaqana, muka gaskata. Wattaba'ana, sannan muka bi. Sai a ce wa ma amaluka, menene aikinka? Wallahi dattijan, kai kuskure ka ce mu ne ma'aikatan railway na farko, eh, ku ne ma'aikatan railway, duka za ka sha. Ba wannan aikin ake magana ba. Da mu aka buɗe NTC. A ba wannan aikin ake, wannan aiki na neman tuwo ba shi ake magana ba. Wa ma amaluka, menene aikinka? Manzo Allah ya ce mumini sai ce qira'atul qur'ana, na karanta alqur'ani. Fa amantu bihi, na yadda. Wa saddaqtu, na gaskata. Wattaba'tuhu, sannan na bi shi. Jama'a kun ji fa, yana amsa waɗannan tambayoyin sai a ce ya dubi hagu gare shi. In ya ɗaga kai ya dubi hannun hagu cikin kabarin shi, sai ga wutar jahannama, sai ja da baya, sai a ce saurara, Allah ya soka, da nan za ka zauna da baka amsa jawabin nan ba, amma yanzu tun da ka amsa, dubi dama. In ya dubi dama sai hangi aljanna, sai a ce kaga mazaunin ka nan. Sai ce ku bari in koma gida in gaya wa dangi na. Dangi da ya mutu ya baro, sai ce ku bari in koma gida in gaya musu na samu aljanna. Sai su ce nam salihan, ka yi bacci, bacci irin na mutanen kirki. Sai manzo Allah ya ce fayanamu naumatal arus, sai bacci irin baccin ango. Nan kai daɗe ango, kaji har misali ake da kai a kabari. Ango ko amarya yaya suke bacci ne jama'a? Ka duba gadon ango tukuna, lumus da turare da komai. To haka zai zauna a kabarin nan cikin kwanciyar hankali. Ya Allah ka ba mu wannan. Manzo Allah ya ce amma kafiri ko munafiki ko fasiki, in aka tambaye shi man rabbuka, waye ubangijinka, sai ya ce la adri, wai ban sani ba, ban sani ba. Su dake shi daidai wani kwana da ke nan haka, annabi ya ce bayan kunnen shi kafin ƙeye shi, za su buga mai gudumar ƙarfe, sai wargaje ya zama ƙasa. Sai su sake haɗa shi, su tambaye shi me addininka? Haka zai ihu, me kaza, me ka, duk bai sani ba. Hayaniya ya cika rayuwar shi da ita. Me kake bi a nan duniya? Dan ƙungiya ne kai? Sai ka ce ƙungiya reshen Kaduna, to wuta. Ƙungiya reshen Jos, wuta. Tijjaniya wuta. Malikiya wuta. Duk abin da ka faɗi, wallahi wuta za ka je. Wallahi matsalar ba ta wasa ba ce jama'a. Me addinin ka? Sai ka ce al'islamu. Duk abin da ka faɗi bayan wannan, Allah, wuta za ka je. Ba ni na faɗa ba, yana cikin hadisi. Da an tambaye ka, dan Allah bai san duk wannan hayaniya ce taku, duk wannan hayaniya ce taku. Abin da kaɗai Allah ya sani shine mai al-islam. Inna dina inda Allah al-islam. Babu wani addini a wurin Allah. Duk waɗannan samari da 'yan mata, an taɓa ka, me addinin ka, kace salafiya ko salafiya, eh, wuta baka. Musulunci ne addinin ka. Salafiyanci manhaji ne, kana faɗin yadda hanyar take ne, amma ba sunan addini ba ne. Addinin shine mai musulunci. In an taɓa ka ne za a kawo maka hayaniya, sai ka ce a'a, ni nawa irin na annabi nake. Shine ma'anar salaf ɗin. Amma an ka mai da abin shine addinin ka, shine ƙungiyar ka, wuta, ka zama arne, wuta za ka. Dan haka kowa ya ji, wallahi abin kan mai uwa da wabi ne, ba wanda ta ƙyale. Da an taɓa ka, wa ma dinuka, menene addinin ka, sai ka ce al-islamu. Inna dina inda Allahi al-islam. Addini a wurin Allah shine musulunci. Wata aya ta ce wa man yabtaghi ghayra al-islami dinan, wanda ya kama wata hanya ba musulunci ba, falan yuqbala minhu, pau pau ba za a karɓa ba, huwa fil akhirati min al-khasirina. Ranar lahira kuma zai shiga cikin waɗanda suka shiga uku. Mecece uku? Ita ce jahannama. Na ɗaya kenan. Annabawa gaba ɗaya babu wanda ya alfahari da wata ƙungiya. Ji Annabi Ibrahim, huwa sammakumul muslimina min qablu, shi ya kira ku musulmi tun da. Annabi Ibrahim sunan addinin shi kenan. Da ya zo yana ginin Ka'aba da shi da ɗan shi Ismail, gini ya gini, sai suka ɗaga suna addu'a: rabbana taqabbal minna, Allah ka karɓa mana, innaka antas samiul alim, wa tuba alaina, Allah ka karɓi tuban mu, mun tuba, ka yafe mu, innaka antat tawwabur, rabbana waj'alna muslimaini laka.
Ya Allah, kai mana arziki mu zama mu musulmi ne gare ka. Wa min zurriyatina ummatan muslimatan laka. Cikin 'ya'yanmu da jikokinmu, Allah ka sa a samu musulmi gare ka. Ashe musulmi ba ƙaramin mutum ba ne. To duk inda aka kada aka raya, me kai ka ce musulmi? Amma me kai Tijjaniya, me kai Salaf, me kai Izala, me kai kaza, wuta kawai. Karka bata lokaci, karka bata kanka lokaci. In an ce me kai, ka ce ni musulmi ne. Sai in an zo ana hayaniya ne za ka ce a'a, mu fa gaskiya irin wannan musuluncin naku na ɗariƙa, ƙungiya kaza kaza, a'a, mu na Annabi muke bi. Shine kawai. Amma da an taba ka ce kai Salaf, da an taba ka ce kai Tijjaniya, da an taba ka ce kai kaza, wallahi ka kama hanyar arna. Wala takunu minal ladhina farraqu dinahum, wala takunu minal mushrikina minal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an kullu hizbin bima ladayhim farihun. Allah ya ce ku zama irin arna waɗanda kowa kafa ƙungiya, da an taɓa shi kawai ƙungiyar yake wa salati yana kambamawa. Ku zama kawai musulmi. Annabi Yusufa da ya zo rasuwa, ya yi sarauta, ya fi kowa kyau a zamanin shi. Tun da ake ba a taɓa samun mutum mai kyau ba irin Annabi Yusuf, sai da aka haifi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabin kyau gaba ɗaya shi aka tattarawa. Duk inda ka ga wani kyakkyawan mutum namiji ko ta sima sanɓaleliyar budurwa, duk duniya an ka tattaro su gaba ɗaya, da mala'iku da aljanu da mutane da dabbobi masu kyau, in ka tattara su gaba ɗaya, kyan su rabi ne, Yusuf yake da rabi. To waye kai Annabi Yusuf? Sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ɗaya kenan. Na biyu, duk duniya ba a samu mutum mai daraja Annabi Yusuf wajen nasaba ba, dan shi annabi ne. Baban shi Yaqubu annabi, kakan shi Ishaqa annabi, baban kakan shi Ibrahim annabi. Waye kai Yusuf? Amma da ya zo mutuwa, ji abin da yake cewa: Rabbi qad ataitani min al-mulki wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith. Allah, ka bani mulki, na gode. Allah, ka sanar da ni ilimin fassara mafarki, na gode. Fatirar samawati wal ardi, Allah, kai ka halicci sama da ƙasa. Anta waliyyi fi dunya wal akhirah, duniya da lahira Allah kai ne mai gidana, ba ni da kowa sai kai. Tawaffani musliman, arzikin da nake roƙo kai min ya Allah. Yusuf ne yake magana yanzu, Qur'ani yake ba mu labari. Arzikin da nake roƙo kai mini, ka ɗauki raina ina musulmi. Wa alhiqni bis salihin, ranar lahira ka tashe ni cikin mutanen kirki. Ka ji annabawa abin da suke roƙo kenan. Ba wani annabi da ya ce ya Allah ka sa mutu Salaf ko Tijjaniya ko Gumiya ko Izala gabas ko Izala yamma ko Shi'a ko wannan iskanci, duk ba wani annabi da ya roƙi haka. Babu. Abin da suka roƙa shine me? Musulunci, al-Islam. Kuma ku duba jama'a, duk wani addini a duniya sunan shi yana komawa ne zuwa ga me? Zuwa ga wanda ya zo da addinin, ko wanda ya kafa ƙungiyar, ko wani dabarbaru. Musulunci ne kawai ya samo suna daga Allah. Al-islamu, al-istislamu lillahi wal inqiyadu lahu bitauhidi. To al-islamu da assalam root ɗinsu ɗaya ne, masdarinsu ɗaya ne. Ku je ku karanta littafin Bilal Philips, The True Religion of God, The True Religion of God, addinin gaskiya na Allah. Ku je ku karanta shi, mun sa shi akan net, in ba za ka same shi ba buga www.sultan.com za ka same shi. Yana na littafi ne kamar shafi 6, The True Religion of God. A nan za ka ga tsantsar tabbatar da cewa addinin Musulunci shine kaɗai addinin da sunan shi yake da asali daga Allah da ya aiko da addinin. Amma duk wani addini, Christianity daga Christ, Yahudanci, innal ladhina hadu, yan mun tuba, Judaism daga Juda, Buddhism, duka duk wani Tijjaniya daga Tijjani ko Kadiriya. Ka gani, duk abin ya koma sunan mutane ne kawai ake bi. Ka gani? Amma al-islamu fa min salam, inna Allaha huwa salam wa dinu huwa al-islam, bi ma'ana al-istislamu lahu bit-tauhid. Ka sallama wa Allah, ka kadaita Allah maɗaukakin sarki. Jama'ar musulmi, kun ji wannan. Dan Allah, me yasa za ka yi alfahari da wani abu ba musulunci ba? Abin da nake so jama'a, duk wanda ke saurare na yanzu duka, ban rage kowa ba, kowa ya tunani. Ka iya karatun Qur'ani tsakaninka da Allah ba yaudara?
Ban ce ka amsa mun ba, ka je ka tambayi kanka yau da daddare kafin ka kwanta, ka iya karatun Qur'ani? Ni dai na san dukkanmu da ke nan gaba ɗaya iyayenmu sun fita amanan mu. Shine kowa an saka shi a makaranta, duk wanda kaga ya fita tawaye yayi, tawaye yayi. Da ka girma ka dan fara samun naira 60, sai ka canza hanya, ka daina zuwa makarantar allo, ka daina zuwa makarantar islamiyya. Ana nan ana nan, shikenan, in ka ga malam tun kana so sakiya sai ka dake, kama daina magana da shi. Ba haka bane? Dan Allah jama'a, a nan wane ne aka ci ragon saukar shi ya sauke Qur'ani? Mutum nawa? Kowa gudu yayi. Haka ne? Haka ne. To kaji kuma aikin da aka turo ka kenan. Ita kasuwar da aikin gwamnatin da bokon da ka gudu ka tare musu, su kana yin su ne don su taimake ka game da Qur'ani, amma kuma sai ka bar Qur'anin sai ka koma ka tare musu. Dan Allah kowa ya tsaya yi tunani kafin ranar da za ka yi tunani a ce anna lahu zikira. Kai co, ina za ka yi tunani kuma? Kwanan ka nawa baka karanta Alqur'ani ba? Shekara ka nawa baka je makarantar Qur'ani ba? Da dukkan magariba ta za ga masallatai ana karantar da mutane Alqur'ani. Yanzu mutane duk sun watsar, kansu ya waye, sun zama 'yan bariki. Wallahi kowa zai gane kuskuren shi. An ƙauracewa Alqur'ani. Wa qala ar-rasulu inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Idan kuna son bid'a ta rasa idda za ta shige ku, ku dawo da karatun Alqur'ani ku gani. Wasu sun je sun kama zikirorin Tijjaniya, wasu sun kama zagin Annabi, wasu sun kama zagin sahabbai, wasu sun koma suna kallon fima-fimai, wasu sun koma suna karanta littafan soyayya, wasu sun koma kasuwanci. Ƙur'ani gaba ɗaya an aje shi. Tsakanin musulmi da Alƙur'ani a yau galibi sai in matsala ta rikice a ce alaramma a sauke mana Alƙur'ani a roƙi Allah. Ya kuwa an sauke ba zai maka amfani ba tunda baka yarda da shi ba. Alamar yarda da Alƙur'ani ita ce ka karanta shi. Kai baka karanta shi. Yau ma kai wai waye ce maka sai an sauke Qur'ani ne wai za a addu'a? Kuma ma waye gaya maka cewa ana ba da kwangilar sauke Alƙur'ani a jiya addu'a? Waye gaya maka? Wannan kasuwanci ne. In dai kai musulmi ne, je kaka karanta Alƙur'ani. Baka iya ba, eh, amma ka iya karatun jaridar Concord, za ku haɗu da Allah, za ka gane kuskurenka. Ka iya karatun littafan Hausa, ka iya na Turanci, ka iya kaza, ka iya kaza, amma Qur'ani ne kaɗai baka iya ba. Kuma babanka makarantar Qur'ani ya fara saka ka, sai kai tawaye, sai ka koma makarantar jaridar Concord, har ka iya nan ka kware. Ka iya syntax da semantics, ka iya phonetics da phonology, ka iya grammar, ka iya komai, amma Qur'ani fa sai ka ce baka iya karantawa ba. Har ma in ya zama larurar wata addu'a Qur'ani, wai sai dai a rubuta maka da boko dan ka lalace. Haramun ne a rubuta Alqur'ani da transliteration. Ku sanin wannan yan boko. Duk wani ɗan boko ya koyi karatun Alƙur'ani da rubutun Larabci. Haramun ne a rubuta Alƙur'ani da wasu haruffa. Kai, bari ku ji jama'a, a haruffan Larabcin ma an ce haramun ne ka rubuta Alƙur'ani da saɓanin yadda yake. Ba a rubutun Alƙur'ani ma ta hanyar ƙa'idar huruful hija'iyya na imla'i. Ana rubuta.